الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على هذا الأمين المبعوث رحمة للعالمين، صاحب لواء العز في يوم العرض، وصاحب القول المبين بن عبد الحكيم بن عبد مناف بن قصي، العالم الجليل المؤيد بجبريل الموصوف بالثناء واللطف الجميل، صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن أصحابه الغر الميامين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau daren Litinin 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 23,
23, 24.
Na tura 23 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wa afdalus taslim. A yau shi ne zama na ƙarshe da za mu, ko kuma na hatama, ka a ce na ƙarshe. Don muna so inda Allah ya kaddara ya ta gani na baɗin baɗaɗa. A yau shi ne zama na 24, wanda in muka lissafa ran Juma'a muka fara, ana gobe za a ɗau azumi, shi ne zama na 24 wannan kitabul Munis. Da fatan Allah ya sa mu amfana da abin da muka gabatar na ibada da wannan zama da muka yi na tarjama Alƙur'ani, wanda mun fara kusan wannan yana jin ita ce shekara ta biyar. Mun fara a tun daga suratul Fatihatul Kitab, yau ga muna cikin suratul An'am, inda wani karatun bai zagaya ba, amma khairul kalami ma qalla wa dalla. Gaba ɗaya yau aya 70 gaba ɗaya muka yi a wannan shekara, a wannan zama da aka yi. A yau za mu tashi aya ta 71 daidai cikin suratul An'am. Da fatan Allah ya mana gamdakatar bisa faɗin daidai. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا. قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا كالذي استهوته الشيطان حيران في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا. قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, قل يا رسول الله, ka gaya musu ya ma'aikin Allah, أندعو من دون الله, shin zan kira wani ko za mu kira wani koma bayan Allah, ma la yanfa'una wa la yadurruna, wanda ba zai amfanar da mu kuma ba zai cutar da mu ba. Wa nuraddu ala a'qabina, ana mayar da mu akan digadiganmu. Kallazi istahwathu shayatin fil ard, kamar wanda wato shaiɗan ya kayar da su a ƙasa. Hairan, suna masu ɗimauta. Lahu ashabun yad'unahu ila al-huda, suna da wasu abokai suna kiransu zuwa ga shari'a, suna ce musu i'tina, ku zo mana, ka zo mana. Qul, ka gaya musu, inna hudallahi huwal huda, lalle shari'ar Allah ita ce shari'a. Wa umirna, an umarce mu, linuslima li rabbil alamin, Mu miƙa wuya ga Ubangijin talikai. Wannan ayar, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsirinsa daga Imam Suddi, ya ce ta sauka ne wato lokacin da su kafiran Makka suka samu mushrikai. Ya ce qala al-mushrikuna lil mu'minin, mushrikai sun faɗa ga mu'minai, suka samu musulmi ko kuma mu'minai suka ce musu: ittabi'u sabilana wa turku Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam. Suka ce ku bi hanyar ku, zo ku ci gaba da bautar gumaka, ku bar shugaba sallallahu alaihi wa sallam. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya saukar da wannan aya, ya ce kul ya rasulullah, ka gaya musu ya ma'aikin Allah, anad'u min dunillahi. Nan alhamdulillah istifhamu ne, istifhamu inkari wal nafi. Istifhamu tambaya ce tana inkarin abin da suka faɗa, kuma tambaya ce kuma tana kore abin da za a faɗa ɗin. Shine anad'u min dunillahi, shin yanzu za mu kira wani ba Allah ba? Za mu kira wani Allah? Sannan sai aka samu nunul mutakallim, ma la yanfa'una wa la yadurruna. Ma'ana Annabi alaihi salam yana faɗa a kan kansa da shi da musulmi baki ɗaya. Shin yanzu za mu kira waɗanda ba Allah ba, wanda la yadurruna wa la yanfa'una in taraknahu kenan, idan muka rabu da su ba za su amfanar da mu ko ba za su cutar da mu ba? Su ne gumaka da su kafiran Makka suke bautawa. Cewa wannan gumakan da za su amfanar da ku kafiran ko za su cutar da mu da muka wato muka daina bautar su muka koma bautar Allah mahaliccin muke ma aibata su, da yanzu sun cutar da mu suna da wani iko. Shine ma la yanfa'una wa la yadurruna. Sannan wani raddu ala aqabina, muna ko ana mayar da mu akan digadigan mu. A nan ala ɗin ta isti'la'i ce, ita kanta korewa take akan cewa ba za su koma kan abin da suka bari ba na bautar gumaka. A kamar yadda hadisi ya tabbata, Annabi alaihi salam yake faɗa cewa a kan sahabbansa cewa Allah ya cika musu hijirarsu ko saboda ne ya ce wala tarudduhum ala aqabi, kada ka mayar da su akan digadigansu. Ma'ana sahabban Annabi alaihi salam bayan sun yi hijira daga Makka zuwa Madina, an zo Madina sai wani da an zo yin hajjin wada, sai wani sahabi ya rasa. To shine Annabi alaihi salam yake yin addu'a cewa Allah ya cika wa sahabbansa hijirarsu, ma'ana kar su mutu a Makka. To shine kamar wannan ne wani raddu ala aqabina, kada a dawo da mu akan digadiganmu, ma'ana mun bar kafirci ko bautar gumaka mu ƙara dawowa. Shine wani raddu ala aqabina kallazi istahawatu ash-shayatin, kamar wanda wato shaitan ya kayar fil ard, a cikin ƙasa. A nan istahawatu shine istahawatu wattaba'at wa zayyanat hawahu wa da'ahu, shine istahawatu, wato shaitan ya batar da su, sannan ya ƙawata musu son zuciyarsu, sannan ya kira su zuwa ga wannan son zuciya. Larabawa suna cewa istahawatu shayatin, idan wato mutum kwakwalwarsa ce aljanu suka shafi kwakwalwarsa, ya samu wato gigi cewa ko ya zamto ya samu taɓin hankali, sai su ce istahawatu shayatin, ma'ana mutum ya fita daga hayyacinsa har ba ma ya gane inda yake tafiya. To shine Allah subhanahu wataala yake musu misali cewa kar su zama kamar waɗanda wato suka samu irin wannan taɓin hankali na shaitan, wanda suka kasa gane ina ma suke dosa, sun yi gaba suka yi ba. Sai kuma Allah ya ƙara takidi ya ce hairan, suna mai ɗimauta. Hairan shine almutaraddadu fil ard, wanda yake rikicewa a cikin al'amarinsa, ya yi kwan gaba ya baya, ya gaba ya baya, ya kasa ma samun mafita a tunaninsa, shine hairan. To shine Allah subhanahu wataala ya ce bayan wannan sun samu matsala ta kamar waɗanda aljanu suka taba, sannan suka zamto kuma a ɗimauce wanda ba sa iya yanke shawarar ma ina ya kamata su. To shine kallazi istahawatu shayatin hayran, sai ce lahu ashabun yad'unahu ila al-huda atina, suna da wani aboki yana kiransu Zuwa ga shari'a, yana cewa ku zo. Shi ne Ibn Kasir ƙarƙashin nan sai ce Allah subhanahu wa ta'ala misali yake bayarwa, kamar matafiya ne karabka suka shiga daji, suna cikin tafiya sai hanya ta ɓace musu, sai wani a cikinsu sai ya fita daga cikin tawagar. Bayan an gane hanya, aka ce ga hanyar za a yi, sai shi ya fita daga ciki, ya ce ba zai ba, ya ce shi nan zai. Sai aka samu wani a cikin wannan karabkar yake ce mai, "Ka to ga hanya, ka to ga hanya." Sai ya ke to ya yi can ya ɓace. To shine misalin wato kamar Annabi alaihi salam, wannan da ba su ne da ba musulmi, wannan wanda ya fita shine wanda ya ƙi imani. Mai kiran nan shine Annabi alaihi salam, yana kiransa zuwa ga shari'a, wannan hanyar ita ce musulunci, amma ya ƙi gane ya biyo. Shine kan da gaskiya wani shaytanu shayatinu fil ardi hayran lahu ashabu yad'una ila, yana kiransu zuwa ga shari'a, yana cewa itina, ku zo mana. An samu Ibn Mas'ud a cikin sahabbai, Abdullahi bin Mas'ud, shi ya karanta maimakon itibina sai ya ce lahu ashabu yad'una ila al-huda, sai ya ce bayyina, haka ya karanta shi. Maimakon itibina sai ya ce wato ana kiransa akan shari'a wacce take a fili, a bayyane. Haka aka samu daga Abi Ishaq, ya rawaita a gare shi da Imamu Mujahid cewa ga kira Ibn Mas'ud yadda yake karanta nan wurin. To Allah sai ya ce ka gaya musu kul inna hudallahi huwa huda, ay kul inna hudallahi allazi yad'u arsala rusulahu alayhi huwa huda. Ka gaya musu cewa shari'ar da wato Allah subhanahu wata'ala ya turo manzanni suna kira zuwa gare ta ita ce shari'a, ma'ana wanda ya kauce wa wannan zai fada cikin bata da tabewa. Wa umirna, sannan an umarce mu, an ma'ana Annabi alaihi salam yana faɗa cewa an umarce shi da shi da al'ummar musulmi li muslima li rabbil alamin, mu miƙa wuya ga wato ubangijin talikai.
وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون، قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور، عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa an aqimu salata wattaqu summa alladhi ilayhi tusharun, wa huwa alladhi ilayhi tusharun. Wa an aqimu salat, sannan an umarce mu da mu tsayar da sallah. Wattaqu, mu ba Allah da taqwa. Wa huwa alladhi ilayhi tusharun, shine wannan da zuwa gare shi za a tafi. A nan malamai suka ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa umirna an nuslima li rabbil alamin, lamun din lamu kai ce, ma'ana wa umirna an nuslima, wa umirna likai nuslima wa an nuqima salat. An umarce mu da miƙa wuya sannan ne mu tsayar da sallah. Me ya aqimu sala? Shine wato i'tidaha wa bi arkaniha wa shuruɗiha wa sunaniha wa mukammalatiha, shine a zo da sallah da rukunanta gaba ɗaya da sunnoninta da duk abin da ita sallah ba ta cika ba sai da shi. Shine wa an yuqima sala wattaqu, sannan ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah. Shine ma'ana ku ji tsoron Allah wajen yi masa biyayya, ku mai biyayya a cikin abin da ya umarce ku, sannan ku nisanci abin da Allah ya hane. Shi ne kamar yadda Annabi alaihi salam yake gaya mana cewa ma amartukum bihi fa'tu bihi mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fajtanibu. Abin da na zo muku da shi, ku zo da shi gwargwadon iko, amma abin da na hana ku, to ku nisance shi nisanta na gaba ɗaya. Ta haka wanda da Allah cewa ya ma kai tsaye wala taqrabu zina, ba ce kar ka aikata ba, a kada ku kusance ta. Allah subhanahu wa ta'ala ya to a nan shine wato Allah subhanahu wa ta'ala sai ya gwama wato ayyukan ibada da ya tashi ya faɗe su jumlatan, amma sai aka ware sallah ita kaɗai aka ambace ta saboda a nuna matsayinta da girmanta. Kaga ya sallah tana cikin ayyuka na taslimi na musulunci, amma sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ƙara Sai aka ce kuma wattaqu, sai aka haɗa ta da kuma taqwa, saboda ita yin sallah tana ƙara mutum tsoron Allah, tana ƙara gyara mutum halayensa. Yasa qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'una. Ko shine za ga wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun, wallazina hum liz-zakati fa'ilun, wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin wa man ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul 'adun wallazina hum li shahadatihim wa ahdihim, haka har zuwa ƙarshe. To nan duk siffofin da Allah subhanahu wa ta'ala ya lissafa, za a ga wato sallah ita ce jigo. Idan mutum ya tsayar da sallah, sai ga duk wasu ayyuka na laifi ya nisance su, saboda inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi wa dhikrullahi akbar. To da haka wa an aqimu salah wattaqu wa huwa alladhi ilayhi tusharun, shine wannan da zuwa gare shi tusharuna, ai ake tattara ku, tajma'una kenan, tusharuna ake tattara ku, ake tashin ku domin ya muku hisabi. Wanda ya aiki mai kyau a saka masa da mai kyau, wanda ya aikata aka sanaka a saka masa da aka. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq. Allah ya ce wa huwa alladhi khalaqa as-samawati, shine Allah wanda ya halicci sammai, wal arda, da ƙasa, bil haqq, da gaskiya. A nan malamai sai suka ce alba'u na bi ma'ana lil haqq, ai zahiran lil haqq. Allah subhanahu wata'ala shine ya halicci sammai da ƙasai domin ya bayyana cewa mulkinsa gaba ɗaya a hannunsa yake. Ba ku da wata mallaka, ko gumakan da kuke bauta ba su da wani mallaka a kan sammai da ƙasai face Allah Maɗaukakin sarki. Shi ne wa wanda zai khalaqa samawati wal arda bil haqq, ma'ana ya halicce su, Allah shine mahaliccin sammai da ƙasa a halin kasancewa shi wato shine mai mulkin gaskiya, shine bil haqq. Wa yawma yaqulu kun fayakun. Malamai sun yi saɓani a nan da ya ce wa yawma yaqulu kun fayakun yana komawa ne zuwa khalaqas samawati wal ard ko kuma ranar alkiyama. Ma'ana Allah da ya ce ranar zai ce kasance sai ta kasance, ma'ana yana koma sanda Allah ya halicci sammai da ƙasa ko kuma ranar alkiyama. Wanda suka ce ranar alkiyama sai suka ce lokacin ne wato Ubangiji madaukakin sarki zai ce wa da halitta mutu fa mutu fa qumu thumma qumu, wato Allah zai ce da halitta su mutu, to sai kowa ya mutu, sannan ya ce duk su tashi sai su tashi domin ya musu hisabi. Ko kuma Allah yana so ya nuna mana cewa wato tashin alkiyama kamar kifta ido za a yi shi, shi ne wa yawma yaqulu kun fayakun. To qawlul haqq, maganarsa ita ce gaskiya, ma'ana maganar Allah babu makawa. Wannan tashin alkiyama da Allah ya ce sai an yi, to babu makawa sai an yi ta, shi ne qawlul haqq. Walahul mulku yawma yunfakhu fi sur. Walahul mulk, shi yake da mulki, ma'ana maliki yawmiddin kenan, shi ne mai mulki a ranar sakamako. Walahul mulku yawma yunfakhu fi sur, ranar da za a busa ƙaho. A nan wato akan asur malamai sun yi magana, suka ce lugha ce ta mutanen Yaman. Wani balaraban ƙauye ya zo ya tambaya Annabi alaihi salam, ya ce mene masu, me ake cewa su? Sai ya ce ƙaunin yunfaku fi, ya ce shi ne ƙaho wanda za a yi busa alƙiyama a cikinsa. Akwai hadisi kuma da ya tabbata daga Annabi alaihi salam, ya ce a za a yi mu samu nutsuwa da jin daɗi bayan mala'ikan da zai busa ƙaho an umarce shi ya sa ƙahon a bakinsa, kawai jira yake a mai umarni ya busa. Shi ne sahabbai suka ce to ya Rasulullahi, me ya kamata mu dinga cewa? Sai ce ku dinga cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. To wa yawma yunfaku fi sur, lahul mulku yawma yunfaku fi sur, alimul ghaibi wash shahada. Ubangiji shine masanin abin da yake fake da abin da ya bayyana. Ma'ana duk ayyukan bayi da suke yi, wanda suka bayyana da wanda suka ɓoye, Allah subhanahu wa ta'ala ya san da su.
Alimul ghaibi wa shahada wa huwa al-hakimul khabir. Allah mai hikima ne, al-khabir masani ne kuma kwararre ne wajen iya ba da labari, shine al-khabir.
قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Ma'ana tuna wata kenan, tuna wato sanda Annabi Ibrahim yake faɗa ga babansa da abihi Azara, da babansa Azara, a tattakhidhu asnaman aliha, yanzu za ka riƙi gumaka su ne ababen bauta? Sai ce mai inni araka, ni ina ganin ka, wa qaumaka, da mutanen ka, fi dalalin mubin, a cikin bata wanda yake mabayyani ko kuma bayyananne. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idh qala Ibrahim li abihi Azara. Ibn Abbas sai ya fassara ya ce nan da aka ce li abihi, sai ya ce Azara ismu sanami, Azara sunan doki ne. To malamai sun ta yin maganganu, akwai kusan ƙauli uku. Akwai ra'ayin Ibn Abbas da Mujahid bin Jabr da Imamu Suddi, duka Azara ismu sanam, sunan gunki ne. Akwai malaman da suka ce a Azara sunan wato kamar title ne na mukami wanda yake kan mulki shugabancin bautan gumakan, shi ake cewa Azara. Ma'ana sunan gunkin ne, amma wanda yake masa hidima sai a ce mai Azara. To ƙauli na uku kuma sai suka ce ai Azara ya sun yaren wato mutanen a Kufa ɗin ne, mutanen Annabi Ibrahim, kalma ce mai muni, kamar a ce ya kai mai sako, shi ne Azara. To shi ne malamai suka ta fassara kala kala. Da aka ce wa iz qala Ibrahim wa abi, sai suka ce wato lokacin da Annabi Ibrahim yake faɗa ga babansa Azara alihan, cewa gunkin nan na Azara a tattakhidhu ala asnaman ala, yanzu shi za ka riƙa a matsayin gunki wanda za ka bauta. To shi kansa da aka ce na abihi, akwai maganganu a kai. Ibn Abbas ya ce sunan baba Annabi Ibrahim Tara. To don haka wasu malaman suke kallon cewa akwai wanda suke kallon idan ka ce Azara title ɗinsa ne, to kuma sunansa ne Tara. Wasu suka ce a Azara daban, Tara daban. To amma da duk siyakin ake kalla, tunda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana a wurare da dama cewa Annabi Ibrahim ya faɗa ga babansa. Sai mu kalli kalmar al'abu, me ma'anarta a Larabci, ko kuma me a Ƙur'ani da wanda ma'anoni ya zo da ma'anar abu. Ƙur'ani ya zo da ma'anar abu akan ma'anoni guda huɗu gaba ɗaya Ƙur'ani. Na farko shine alwalid, shine kamar yadda Allah ya ce wa ummihi wa abihi, ai wa ummihi wa walidi ke a nan. To ya zo da ma'anar aljaddu, kaka, shine wattabi millata aba'i Ibrahima. Kaga nan ko kuma millata abikum Ibrahim, ai millata jaddukum Ibrahim. Su mutanen Makka, Annabi Ibrahim shi ya haife su? Ta ba shi ya haife su ba. To da haka millata jaddukum Ibrahim, hanyar nan ta kakanku Annabi Ibrahim ya ke ne. Sannan ta zo da ma'anar abu, ita abu shine Allah subhanahu wataala ya ce am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Kaji abaika Ibrahima, Annabi Ibrahim shine baban Annabi Yaqub. Kaga ba shine babansa ba, kakansa ne. Abaika an ce ya ce iyayensa, sai ce fara faɗa wato Ibrahim kuma shi kakansa ne. Kaga al'abu ta zo da ma'anar jaddu. Ibrahim wa Isma'ila, Isma'ila kuma amminsa ne, kanin mahaifinsa ne. Kaga ta zo da ma'anar ne ammu. Wa Ishaqa shine Abul haqiqi, shine babansa. Kaga ma'anonin nan guda uku sun fito. Sannan al'abu na tan wahshiya shine inda Allah ya ce wa fakihatan wa abba. To da haka malamai sai suke ta kallon cewa a nan shi Azara ba shi ne mahaifi na Annabi Ibrahim ba, musamman ma a ƙarshen rayuwarsa cikin Suratul Ibrahim aya ta 34 sai ya ce rabbana ighfirli wa liwalidayya Ko walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Ya Ubangiji, ka gafarta mu da iyaye na guda biyu, shine al'abu wal ummu kenan, ko kuma alwalid wal ummu. To da iyaye na, mahaifa na guda biyu, da kuma mu'minai, shine Ibn Abbas ya ce ummatu Muhammadin walil mu'minina yawma yaqumul hisab, sallallahu alaihi wa sallam. To a nan duk da na je na duba na ga malamai da suka zo kan nan aya, ita ma an ta karabkiya, a ce kaza, a ce kaza. Kuma akwai kira'a da aka samu, Ibrahim Nakha'i ya karanta nan rabbi ghfirli wa wal walidayya, sai ce wal walidayya, da ƴaƴana guda biyu, sai ce yana nufin ƴaƴansa Isma'il da Ishaq. Allah ka gafarta mun da ƴaƴana guda biyu. Amma ƙira'a wacce take mashhura kuma ƙira'a mutawatira wacce wato gaba ɗaya ƙurra'u suke kai, rabbi ghfirli wal walidayya. To ita ma sai da wasu suka yi tawili, waɗanda suke da ra'ayin cewa Azar shine baban Annabi Ibrahim alaihi salam, sai suka ce wai sai yana komawa idan yanzu misali kafiri, kamar wanda yake kafiri ya addu'a ya ce rabbi ghfirli wal walidayya, to Allah sai mayar da addu'a zuwa ga iyayensa na asali, shine Adam da Hawwa. Ka ji wani tawili da nisa ko? Ni dai tawilin da ya mun nisa. Mu muna kan ra'ayin cewa Annabi Ibrahim iyayensa sun mutu, sai ce annabi ba ismu abu Tara wa ummuhu, sai faɗi sunan mahaifiyarsa, sai ce sunanta Musanna, sai ce sannan matarsa wasu mar'atu, sai ce Saratu, wa ummu Isma'il Hajara wa hiya. To duk wannan me ya dawo ake ta tattaunawa ne? Abin da ya dawo shi ne saboda nasabar Annabi alaihi salam tana kaiwa ta kan Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa nuqallibuka fis sajidin, muna ganin jujjuyawar fuskarka a cikin masu sujjada. To da haka malamai wanda suke mahaƙiƙai suke kallon cewa a tsakan Annabi alaihi salam ba za a samu waɗanda ba sa bauta Allah ba, waɗanda ba su da tauhidi, saboda Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake Annabi alaihi salam tun daga nasabarsa da asalinsa. To don haka ba za a samu wani gurɓatacce a jerin kakanninsa ba. Wani daga cikin magabata cewa ya ƙirga iyaye 500 mata na Annabi alaihi salam, iyayensa ɓangaren mata 500, ya ce a cikin bai samu wacce za a samu da wani aibi a tare da ita ba, 500. To kaga kenan Annabi alaihi salam ko ta ina tsarkakakke ne, a asalinsa tsarkakakke ne, sannan shi ma tsarkakakke ne. Shi ne inda Alfazazi yake cewa, wannan ke ba Alfazazi ba, a ya Alburda, Shehu Busiri ko a baitinsa ne yake cewa wabada lil wujudi minka karimin min karimin aba'u ma'ana wabada lil wujudi minka karimin, ya ce alkarimu mai girma bada ya bayyana lil wujudi ga sababbi, shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce min karimin, daga masu girma yake, aba'u kurama, duk iyayensa masu girma ne. To kaga Annabi alaihi salam Allah ya tsarkake asalinsa, ya zaba masa iyaye. Ya na hadisi ya tabbata, Annabi alaihi salam ya ce wato shi zaɓaɓɓen zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu ne. Wato duk inna Allah astafa fulani min fulani, haka ya tunda hadisi. Allah ya zaɓi kamar Quraishi daga cikin Laraba, daga cikin Quraisha Allah ya zaɓi Banu Hashim, daga Banu Hashim ya haka har aka zo kansa. To ga Annabi alaihi salam zaɓaɓɓen zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu ne. Duk zamanin da ya zo sai ka samu kakannin Annabi da suke wannan zamani sun fi kowanne wato mutum nagarta a wannan zamani. To Allah subhanahu wataala ya ce wa in qala Ibrahim li abihi Azara, tana lokacin da Annabi Ibrahim ya faɗa ga babbansa Azara, a tattakhizu asnaman aliha, yanzu za ka riƙi wato gumaka su ne abokan gaba, abokan bauta, ababen bauta. Shine a tattakhizu asnaman aliha, yanzu za ka riƙi gumaka su zamto su ne ababen bauta. Shine malamai suka ce wanda ya nuna cewa shi musulunci idan za a fara da'awa ta gida ake fara. Allah subhanahu wataala da ya umarci Annabi Salam sai ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, ka kira wato danginka na kusa. Annabi Ibrahim sai ya fara kiran wa baffansa, baffansa ya fara kira. To dan haka Annabi alaihi salam wasu waye suka fara shiga musulunci? Dama a kusanci ba wanda ya fi matarka kusanci da Nana Khadija, ita ta fara. Sannan sai Sayyidina Ali bin Abi Talib, sai su Zaidu bin Harisa wanda yake bara ne na gidan Annabi alaihi salam, sai abokinsa Abubakar bin Siddiq da sauran manyan sahabbai haka. To dan haka wa anzir ashiratakal aqrabin da ta yi aiki. Annabi Ibrahim sai ya fara da mahaifinsa. Wa idh qala Ibrahim li abihi azara attakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Lalle ni ina ganin ka da mutanenka, ma'ana waɗanda kuke bautar gumaka tare da su, ina ganin ku fi dalalin mubin, a cikin bata wanda yake bayyananne. Sai wa kadhalika nuri Ibrahim malakutus samawati wal ard. Allah subhanahu wataala ya ce kamar haka ne muka nuna wa Annabi Ibrahim ban mamakai ko kuma mulkin mu da yake sammai da ƙasa. Aka ce Annabi Ibrahim, abin da yasa ake ce mai Khalilur Rahman, Allah subhanahu wataala ya bayyana masa duk wasu abubuwa wanda yake so, duk abin da ya tambayi Ubangiji yana so, shine ai dan mori ko duk abin da yake so sai Allah ya masa. To shine Allah ya ce wa kazalika nuri Ibrahim malakutus samawati wal ard. Muka nuna wa Annabi Ibrahim wato mulkin mu da yake cikin sammai da ƙasa. Komai Allah sai da ya nuna masa, ya ga yadda mala'iku suke da yadda sha'aninsa yake a sama. Allah subhanahu wataala ya yi masa hijabi ya ga wannan. Allah ya nuna mai ga yadda yake kashewa yake rayawa, har aka ba shi ma misali aka ce ga yadda zai wa gani ko wannan kissa ta cikin Suratul Baqara ko wa qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhil mauta. Allah ka nuna mun ya kake raya matacce. Kaga wannan ai wani abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya kore shi, amma sai ya nuna Annabi Ibrahim, aka ce ya samu tsuntsaye guda huɗu da gauraka da kaza, kowanne ya haɗa su a turmi, ya girgije namun su, ya rarraba a kan dutsuna, ya ɗauko kai ya rinka kira, kowanne zai zo. Allah subhanahu wataala ce ya'tinaka sa'ya ko za su zo ma a gaggauce su zo, in suka zo kuma su haɗa ya ga yadda Allah yake tashin matacce. To saboda wato Annabi Ibrahim ɗan lele ne a wurin Allah, shalele ne, shine Khalilur Rahman, badaɗi ne na Allah. Wa kazalika malakutu samawati wal ard liyakuna minal muqinina, domin ya kasance daga cikin wato masu sakankancewa, ya zamo daga cikin masu yaƙini. Shine Allah subhanahu wata'ala ya masa haka. To a nan za mu tsaya. Ba abin da za mu ce sai godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu iko, ya ba mu dama muka gabatar da wannan karatuttuka har tsawon kwana kusan 24. Muna yi wa Allah godiya da ya ba mu lafiya kuma ya ba mu iko muka gabatar da wannan karatuttuka. Sai kuma abin da za mu roƙa daga gurin Allah shine abin da muka yi na daidai a cikin karatuttukan da muka gabatar, Allah ya karɓa mana. Wanda muka yi kuskure daga wajenmu ne da gajiyawarmu da ƙaranci na iliminmu, Allah ya yafe mana. Waɗanda suke halarta wannan karatu, Allah ya saka musu da alkhairi, tun daga kan masu yin hidima a masallacin da masu zuba mai a inji da masu kula da masallacin da waɗanda suke zama su saurara da na ciki da waɗanda suke saurarawa daga gida, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah kuma ya maimaita mana, ya sa mu gana baɗin baɗaɗa. Kamar yadda na faɗa cewa wannan shi ne karo na biyar. To haka ne, ban kuskure ba ko mana? Ai karo na biyar ne ko ya shida ne? To na biyar. To alhamdulillah, a kusan daga Bakara mun fara daga Fatiha. Shekara ta farko na yin muka yi Fatiha, muka yi Bakara, ina Ko shekara ta huɗu shi ne muka yi Ma'ida. To bana kuma muka yi An'am. Mun yi aya 72 kenan ko? Da huɗu? 74. Ga shi dai karatun baya tafiya ne. Ko yana tafiya? Ana ɗan tattaɓa, ana gurgurawa. Ban san ma ne ya hana karatun tafiya ba, amma mun yi aya 74 kenan. To Allah ya sa wa karatun albarka. Fatan dama ya zamto ana amfana da abin da aka saurara ɗin daga ni har ku ɗin gaba ɗaya. Sannan abin da za mu yi wa Allah godiya shi ne za a ga na canza salon karatun ko bana wani abu na lura da shi. Yanzu misali yau sai Allah ya sa na bar garin nan, na tafi, ba ni da ikon da zan ɗauki littattafai na na tafi da su. To idan littattafan nan ba sa nan, karatun da nake da shi ba ya nan kenan ko? Ai an ce al'ilmu huwa ma fi sudurir rijal, shi ne abin da yake kirazan mazaje, shi ne ilimi. To amma shi ya sa ne ta ƙoƙari ya zamto bana tafsirin da za mu gabatar mun yi shi ala zaharil qalbi. Ya zamto da abin da na karanto ya zamto na haɗe shi a cikin ƙirjina. To na san dai ina ɗan yin iya ƙoƙari na. Wasu abubuwan suna ƙwace mu, amma gwargwadon iko an ɗan kwatanta. Kuma wannan shi ne karo na farko. Saboda na ga da in na rubuto fa'ida wani lokacin sai in ga na tsallake wata. Amma da na bi wannan salon sai na ga kusan duk abin da nake so in kawo sai in ga ya tuno da taimakon Allah. To ba wayo na ba ne, ba dabara ta ba ne, wannan daga Allah ne kawai, kuma shi za mu wa godiya. Sannan abu na gaba, za a ga salon karatun muna ƙoƙarin fito da ma'anonin kalmomin, domin an saba jin tafsirai a wurare da dama, amma abin da muke so a dinga fahimtar yadda salon yaren Ƙur'ani yake da yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake isar mana da saƙon Alƙur'ani, saboda mu rinƙa tadabburi. Duk da wani lokacin na kan yi ƙoƙarin in taƙaita, saboda akwai abubuwan da sai mutum yana da ilimi mai zurfi zai gane su. To amma nakan taƙaita wasu abubuwan saboda mu samu fa'ida abin gaba ɗaya. Da fatan Allah ya sa mu amfana da duk abin da muka ji. Sannan abu na gaba, zan yi godiya ga 'yan uwa da suka samu halartar wannan karatu, musamman waɗanda suka zo daga nesa, ga nan 'yan uwa su Malam Yusuf, su Malam Mustapha, su Malam Umar, su Sharif, sun zo daga zawiyar Sheikh Malam Uba Sufyan, to Allah ya jaddada masa rahama. A ƙarƙashin wakilci na yayanmu kuma shugabanmu, Sharif Shehu, Sharif Sheikh Al-Amin, Sharif Aminu Ayagi, Allah ya ƙara masa lafiya. Wato ɗan uwa ne mai ƙoƙari da hidima sosai, mai kula da 'yan uwansa da zumunci. Ba za mu gushe ba muna mai addu'a ta alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya sa masa ayyukansa na alkhairi a mizani. Hajiya, Allah ya ƙara mata lafiya, mahaifin nasa Allah ya jaddada masa rahama, su kuma wakilan da suka zo Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan ga 'yan uwa da suke da kawuna ya zo, injiniya Zubair, mai ƙoƙari ne shi ma. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya. Shi dama ɗan gida ne ma, nan maƙocinmu ne, ba mu da nisa sosai, amma kuma yadda yake kula da mu, Allah ya saka mai da alkhairi. Duk abin da ya shafe mu ya shafe su. Saboda yadda aka taso ma da shi da su da iyayenmu sai ka ce ciki ɗaya suke. Ba mu gane ba sai da muka yi wayo, saboda irin zumuncin da yake tsakaninsu da kula da ake zumunta da kuma Yadda suka shaƙu da juna, yadda suke ɗaukar ‘yan uwansu kamar iyaye, mu ma Allah ya ba mu ikon yin haka a cikin zuriyarmu. Ga shi dai ɗan boko ne, amma kuma shakundum da harkar addini yake. Allah ya ƙara mai lafiya, mai gidan Allah ya ƙara masa lafiya. Ɗan uwansa da suka rasu Allah ya jaddada musu rahama. Akwai ɗaya yayan, ina jin wata 6 kenan ko? Wata 6. Malam Ahmad Garba Ƙofar Na'isa, ina da yawa za a san shi. Ya yi darakta a Pilgrims, ya yi darakta a Shari'a Commission. Yawanci duk wanda suke zuwa aikin hajji sun san shi. To Allah ya jaddada masa rahama. Shi ma yana gabatar da tafsiri, amma shekarar da ta wuce sai ya naɗa ɗaya daga cikin almajiransa ya ci gaba da ƙara ci gaba da tafsirin, kuma shi lokacin ya yi. Allah ya jaddada masa rahama. Sauran 'yan uwan su Malam Nura da Nasiru Badamasi da sauran da Allah ya jaddada musu rahama. Alhaji Ibrahim kuma Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai sauran dangi da 'yan uwa da abokai da suka yi wasici da addu'o'i, suka ce a yi musu addu'a, Allah ya biya buƙatunsu. Allah ya sa alfarma wannan zama da muka yi, Allah ya yi wa kowa damuwarsa, Allah ya saka wa kowa da alheri. Ba za mu manta da irin gudunmawar da malamanmu suka bayar ba wajen ba mu tarbiyya da ilimi. Ala ra'isin akwai Sheikh Ishaq Na'ibi, na'ibin masallacin Murtala. Allah ya jaddada masa rahama. Shi ma bana shekararsa 3 kenan da rasuwa, wanda mun zauna mun yi karatu sosai a wurinsa. Kuma shi wannan kawun na da ya rasu yana ɗaya daga cikin wanda ya ƙarfafe ni in zauna a gabansa. Na taɓa zuwa ne kwaɗayin saboda ƙwarewarsa a harkar larabci da kuma ya zauna a gaban manyan malamai sosai. Ne kwaɗayin in sa karatu a gabansa. Sai wani cewa akwai taklifi a ce daga gidan mai Bello zuwa Ƙofar Na'isa. Sai ce lallai ka je gun Malam Isaka Na'ibi ko kuma limamin masallacin Murtala. Kai ka zauna. To kuma Malam Isaka malam aboki ne kuma amini a wajen mahaifina. Sannan kuma ɗansa abokina ne. Kaga mu'amala ta da shi za ta fi kusa. To da haka na je gunsa. Shi kuma irin ɗaliban Malam Yusuf Makwarari, kowa ya san matsayinsa a tafsirin Alƙur'ani da ulumin lugha, musamman daliya ta ɗan Nasiru, yadda yake fassara ta da sauran littattafai da suka samu irin wannan na lugha ɗin. To da Allah ya jaddada musu rahama. Akwai malami na wanda ina jin sha'awa ne ban tura mai ba, Malam Usman Baba, mai riƙe da ɓangaren tafiz na makarantar Khulafa'ur Rashidun. Malam Ibrahim ai ka san shi, Malam Baba. To shi ma ba zan manta da shi a cikin addu'o'i na ba, saboda a gabansa ne haddar Ƙur'ani waccan shekara ɗaya ne ko biyu da ya zo nan, ai na faɗa ko? To a gunsa Allah subhanahu wa ta'ala sa mun zauna, na iya tajwid a gunsa da wasu littattafai na nahawu da kuma hadda Alƙur'ani. Allah ya saka mai da alheri. Ni yana ɗaya daga cikin malaman da har gobe ina jinjina, in aka ce nuna waliyi a zahiri zan iya nuna shi. Don cewa ga wani mutum wanda na san waliyi ne, saboda duk wanda ya san rayuwarsa ga Malam Ibrahim ko mutum ne mai gudun duniya ƙwarai da gaske. Matashi ne kuma ba shekaru, wanda suka zo wancan shekara sun gan shi. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya wa zuriyarsa albarka, yadda yake ɗawainiya da al'ummar musulmi musamman harka hadda Alƙur'ani da ya tsaya a kai, Allah shi ma ya kula da bayansa, Allah ya wa zuriyarsa albarka. Sannan ga Malam Abdulhamid, babanmu ne kuma yaya za a ce, me kake ai baba ne, ai ban fi sa'an Malam Ismail nawa ne da Allah ba ɗaya muke ba da Malam Ismail da me kake ko na mun aure da wuri eh ai baba ne ga baban Malam Ismail Abdulhamid kullum mai Yake zaman nan. Kowane juma'a su zo su zauna su jira a yi salloli da su, sannan bayan an da su za a yi tarawih, su tsaya a gabatar da tafsir, sannan su zo su yi tahajjud. Da safe kuma ga ya kama hanya ya tafi kasuwa. Na ce to Malam Abdulhamid ko wani sirri ne da shi in saɗa ɗa gida ya bani nima irin wannan hidima, ko ba ga yana gyangyaɗi ba. Ai ka ga babbar karama ce ko Malam Ismail wata yana gyangyaɗi. To shi ne mahaifin Malam Ismail da yake jan baki. Allah ya saka mai da alkhairi, zuriyarsa Allah ya mata albarka, Allah ya kula da bayansa. Sannan ga Malam Ibrahim, jirgin aiki Malam Ibrahim, shi da ya zo ya ga wata matsala cikin sakanni ya gyara ta. In inji ya samu matsala, yanzu nan zai wargaje shi ko ya je ya ɗauko na gidansa, ko mai yana neman ƙarewa, ko na injin gidansa ya siya ya tura mana a karatu. Allah ya saka mai da alkhairi, zuriyarsa Allah ya mata albarka, Allah ya kula da bayansa. Wannan hidima da suke wannan masallaci, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai shi kansa limamin masallacin, Malam Kamalu, shi ma ban sani ba ko laɓewa yake a wajen. In ya ga mun yi kuskure sai ya kwankwashe mu. Yana waje ko Malam Abdullahi?
Saboda yanayin lokaci, saboda tashin dare ko ya gida ina.
Shi ne da wannan tawa ya tafi gida. To shi ma ne ƙoƙarin ne, sai ku sa shi a cikin addu'o'in su, addu'o'in ku. Allah ya saka mai da alkhairi. Da wanda suke ba mu mai a sallah da kuma wannan karatun da muke gabatarwa kuma, da Allah ya saka musu da alkhairi. Masu yi wannan masallaci hidima, Allah ya saka musu da alkhairi. Da Malam Lawa, shi yake ƙarfafa ta ko da yaushe. Malam Lawa da himma ne. Wani lokaci sai mun ya zo an kwankwasa, ina duba sai in ga 8:30 ya zo. To Malam Lawa, Allah ya saka mai da alkhairi. Mahaifiyarsa ana ɗan janci, Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ƙara mata lafiya. A zuriyarsa Allah ya mata albarka, Allah ya ba shi abokan zama na gari. Wata ran ban sani ba ko da yaran ka zo ba Allah, ko kai kaɗai ne ba, ba su zo ba ko? To Allah ya musu albarka. Akwai yaransa, wata ran in ba zai samu zuwa ba sai ya turo su, wata ran kuma ya gan su tare. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani. Ɗan uwa da suke halarta, Malam Shafi'u ko? Malam Shafi'u shi ma ƙaramin injiniya ne, shi yake taimakawa Malam wani lokaci kuma Malam bai zo ba da Ahmad shi ma. Da ya fara shi yake zuwa ya dasa kyamara, kuma daga baya gudu. Sai yau rana ta ba ga shi nan saboda ya zo. Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan unguwa Allah ya ƙara mata albarka. Saboda yanayin dare za mu wannan duk da na ɗan ja wannan ɗin jawabai na kusan awa 1 da karatun na ɗan jawabin da na yi. To bayan ba shi Malam Abdulhamid ya ɗan yi mana kalmar godiya, sai kuma a yi addu'a insha Allah.
Allah saka da alheri. Allah ya ƙara lafiya. Allah saka da alheri.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri. Wanda ya gabatar da wannan karatu na tsawon wannan lokaci, Malam Muhammadu, Allah ya
Wurin malam abokin mai unguwar Ƙofar Nasara, abokin malam ya rasu yau. Alhaji Awal Ibrahim Ƙofar Nasara, zama gab da shan ruwan nan aka yi jana'izarsa. Allah ya gafarta masa. Allah ya jaddada wa iyayenmu da kakanninmu rahama. Magabatan mu da suka rasu Allah ya gafarta musu. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Sallu ala nabi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك.